أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله. ‘Yan uwa masu bibiyan mu akan wannan kafa ta social media, sawa'un a TikTok ko a YouTube ko a Facebook. Wannan bidiyo saƙo ne zuwa ga dukkan mutanen da suke bibiyan mu a matsayin mu na ɗalibai, kuma ƙananan ɗalibai a matakin ilimi. Ko shakka babu wannan bidiyo saƙo ne zuwa ga ɓangare biyu. Ɓangare na farko shine abokaina mata da maza waɗanda suke harkar da'awa a social media. Ɓangare na biyu su ne kuma waɗanda suke saurara, wato saƙon yake zuwan musu. Abu na farko, mu ire-irenmu muna da masaniyar cewa iliminmu bai taka kara ya karya ba. Ɗalibai ne mu a matakin farko. Kawai wani zamani ne da Allah ya kawo, idan ka tafi da zamani sai saƙonka ya tafi, in kuma ka yi rigima da zamani sai a wuce ka. Misali, idan kuka kalli yanayin kafa ta social media, za ku ga cewa yanzu ni da nake yin wannan maganar, adadin mutanen da suke kalla, akwai wani malami yana nan a unguwarsu, yana da ilimi linkin ba linkin, linkin ba linkin nawa, amma ba shi da mabiya, ba ma a san shi ba, ba a san yana yi ba, ba a sauraron abin da yake faɗi. Kuma ilimin da yake cikin abin da yake faɗi ya take nawa, amma saƙonsa baya zuwa, ba a ji. Amma mu da ilimin bai taka kara ya karya ba, da wani abu ya zo na zamani muka runguma muke yi, to sai ya zama cewa saƙonmu yana zuwa. Wallahi yanzu za ka yi mamakin inda saƙonmu yake zuwa da kuma irin manyan mutane masu mutunci da daraja da suke saurara. To akan wannan wajibi ne sai mun canza salo na irin salon da muke bi wajen isar da saƙo. Ina nufin canza salo ta fuska guda biyu. Na farko shine mu tsarkake niyya, a yi abin don Allah, ba don neman followers ko don ka shahara don a san ka ba. Wani cikin malamai, ina in ban manta ba, Ibn al-Qayyim, yake cewa mun nemi ilimi ba don Allah ba. Ko Ibn Taymiyyah ne? Yace mun nemi ilimi ba don Allah ba, amma daga ƙarshe dole ilimin ya sa muka koma yi don Allah. Ɗalibin ilimi a matakin farko galibi sai kama neman ilimi don ya zama ya shahara, don shi ma ya zama ustaz, shi ma ya iya da ilimi, shi ma kaza. Wani ma don a yi musu da shi, don a yi jayayya, wani ma muƙabala zai gani ana yi. Wannan muƙabala sai ta burge shi ma sai ya yi karatu don a yi muƙabala da shi. Tun yana muƙabala a wajen mai shayi, kaji ana ta musun addini da shi, wajen mai rake, har ya fara haka dai. To galibi matakin farko a neman ilimi akan yi da irin wannan niyya ɗin. To amma in dai ilimin ya taru, to shi ilimin ne zai juyar da kai ka koma zuwa ga Allah. Shi ne dama amfanin ilimin, haske ne. Al-ilmu nurun. To don haka wajibi ne mu tsarkake niyya, a yi saboda Allah, a ajiye maganar neman followers, a ajiye maganar duk salon da zai sa sai bidiyon ya zama ya yi trending waye da sauransu. Babban abin jan hankali shine rigingimu na ɗariƙa. Wannan rigingimu da ake ta yi na ɗariƙa da Izala, Shi'a, kaza, su ma suna buƙatar a canza salon yadda ake yin su, domin galibi za a ga yanzu manyan malaman ma kusan sun shiga waɗansu abubuwa na ci gaba, sun ƙyale waɗannan rigingimun a gurin ɗalibai irin mu wanda ilimin bai taka kara ya karya ba, amma a yi ta rigima akan abubuwan da bai kamata a ce ana ta rigima, har waɗanda ba musulmi ba su ne mana dariya, suna kallon cewa addinin. Dan akwai wacce ta gaya mun, ni da ita, ta ce akwai wanda ya ce mata iya son ya shigo addinin mu, amma matsalar in ya shigo addinin namu bai san wace ƙungiya zai shiga ba. To ba za ka hana mutane shiga yin ƙungiyoyi ba, kuma ƙungiyoyin ba su suka hana a shigo addinin ba. Yanayin irin rigingimun da muke ba na ilimi ba, zage-zage da kai wannan wuta, tunda dama mutum me yake gudu? Dan me za ka baro addinin ka ka dawo namu? Dama wuta kake gudu. To ka shiga ɗariƙa, ni ɗan Izala na ce da kai ɗan wuta. Dan me za ka baro addinin ka? Ƙwara kai zaman ka. Ka shigo Izala, ɗan ɗariƙa ya ce ma ɗan wuta, kai maƙiyin Annabi ne. To dan me za ka shigo addinin? Ka ƙwara ka tsaya a addinin ka, tunda in kai dama wuta kake gudu, kuma duk inda kai nan za a kai ka. To bisa ga wannan akwai buƙatar shi ma irin waɗannan abubuwan mu tsarkake niyya, Mu ajiye wannan soke-soken da zage-zage da cin mutuncin juna, mu hau salo wanda zai amfanar da kowa da kowa, a amfana a ƙaru. Zan yi cikakken bidiyo akan matsayata akan wannan rigingimun da ake yi, da kuma layin da nake so in hau, da kuma irin bidiyos ɗin da nake ganin zan daina yi don irin waɗannan rigingimun don a samu fahimtar juna. Amma wannan ba zai hana kai wa mutum inkari na ilimi ba don ka shiryar da shi. Shi ma ba zai hana ima inkari na ilimi don ya shiryar da kai. Amma zan yi bidiyo cikakke don mutane su ji matsayinmu ko matsayata da kuma kiran da nake yi ga sauran 'yan uwa su ma su hau kan wannan matsayar don a gudu tare a tsira tare. Wannan shine abin da muke fata. Wassalamu alaikum warahmatullahi.